Da Sheikh Kabiru Gombe zai yi siyasa ya ce ya ku 'yan izala ku zaɓi wani, bai da laifi, ba da kai yake ba, da kai yake sai ɗan izala kake ko ɗan izala kuma na ɓangaren su. To wace doka ce tabba Malam Kabiru Gombe haramcin cewa bai da dama ya yi abin da yake so in ma siyasa zai yi? Wace doka ce ta musulunci ko ta constitution ɗin Najeriya? Babu. Kai mai zagin Malam Kabiru Gombe, kai na gane ka wajen wani malami na sunna, ka je ka ci mutuncin siyasa, kuma kai ma baka faɗi alkhairin ɗan siyasan ko guda ba, sharrin shi ne ka ambata. Wajen wannan malamin kana ƙarfafa da'awan malamin da ke ɓangara ma, ke mara ma ɓangaren ka, kuma bayyana yake. Sai wani bawan Allah ya yi kuskure, yanzu ya hau Malam Kabiru Gombe da shugaba Balalau kenan, shugaba Abdullahi Balalau hafizahum Allah da sauran musulmai. Me zai faru? Sai Malam Kabiru ya hau ya yi musu raddi, ya ambaci abubuwan da ke faruwa. Wajen raddin har yake kama sunan ɗan takara guda ya ce mai girma wane da kuma wane, ya kuma ba da labarin abin da ya gudana lokacin da sun kaje. Ina ruwanka? Irin wannan ina wallahi duk wanda kake da mabiya masu iya magana cikin social media, ba sai na rantse ba, wallahi Kabiru Gombe ya hika. Akwai garin da baya da ɗan social media ne? Sannan ba tenuwa gare shi ba, ko ya mutu ana samun masu iya mai raddi. Kai kuma ka sani fa, sai ka ba da kuɗi. Wallahi ni dai ban so in yi magana game da irin wannan ba, amma abin ya ɓata min rai yadda shigantaku dai suke dai suna ta tahiya Najeriya, ka rasa ina mutane za su. Ya ce ga ɓangaren da yake alkhairin ɗan siyasa ne ya ambata, kai kuma sharrin shi ka ambata wajen wani malami kuma na addini, ba wanda ya ce ma umfa. Kuma shi ya ji, shi Malam Kabiru ko bai ji ba, ya gane ka hoton ka na shi kuma haka kawai. A Kabiru Gombe, Kabiru Gombe gaya ne, Kabiru makaryaci ne, Kabiru ba malami ba ne. Wannan wata irin ƙiyayya ce. Ba muna da 'yan ahlus sunna da ke yin ma siyasar wani ba bayyane. Ni yanzu ne muku bayani ina cewa abi gwamnati, ko ba haka nake cewa ba? Idan na ce abi gwamnati, wa gwamnati yanzu? Eh? Babban ɗalibi na Malam Musa Yusuf Asadus Sunna, Buhari yake cewa abi yanzu? To mun samu saɓani wanda hakan ma wasu sun ce ne na tura shi ɓoyewa ne. Saboda ai kwagara kuma ne ya ga buzu. Ina fatan muna tare sosai. Sannan babu masallacin izala na ɓangaren Kaduna da Malam Kabiru zai tashi ya je ya yi jawabi a hana shi irin wannan, wallahi babu shi. Sai dai 'yan siyasa sun sai su ne sun koma 'yan siyasa, to sun bai izala sun koma ni 'yan demokradiyya kake nan ko su ma naka. Amma bai da daɗi ga dattijo ya tashi yana kiran sunan malami gaya yana ci mai mutunci. Kai, ya kamata 'yan siyasa ku sani, wallahi ni dai na ji malamai da dama suna yabon Wazirin Adamawa cewa ba a san irin masallatan da ya yi ba. Ko ba ku taɓa ji ba? Eh? Shi wannan da ya zagi Malam Kabiru, masa bai ɓace shi ba? Saboda Allah da ke so. Ashe kenan ko malaman dole sai kun kallafa su sun biyo inda kuke so. To.
To Allah dai ya ba mutum dama ya zaɓi abin da yake so. Sannan constitution ɗin da kuke kuri ya ba mutum dama shi abin da yake so. Ku ne kun ka saba da ku je Abuja ku ci kuɗin gwamnati ku yi gine-gine. Kabiru Gombe ko ɗan takara ba ku taɓa bashi ba, balle ka ce kun bashi kaza ya lashe. Ku ne ke sace dukiyarmu. Ku ne ke zuwa ku riƙa mukamai ko a ba ku jagorancin kuwa wani kamfen. Haka ne ko ba haka ba? Mi malami ya sani na daɗi, daɗinku da bolan da wazirin, daɗin mi mun ka sani nasu duka? Ni wallahi ban san daɗinsu. Musulmai ne dai ne musu fata ta alkhairi. Ban cikin mai dubin ɗan siyasa ya ce mai ɗan iska, Allah ya kare. Allah ya tsare ni ga irin wannan wauta, don wauta ce. Ɗan siyasa yana siyasa ne kamar wanda yake faɗi don ya yi gyara gwargwado irin wanda zai iya yi. Amma dai wayannan da an gare mu yanzu, wallahi in zan tsaya in sadaukar da kaina in ce wani zan wa kamfen, Hamza Al-Mustapha zan wa kamfen. Don shi ɗaya ne bai lugude ni na gani ba tukuna. Wayannan don na gwada na sha gwale-gwale ƙarƙashin kowa. Kowa ne bai lugude ni bai. ‘Yan uwana sun zauna Lagos sun sha wahala. Lokacin wa? Bola Tinubu. ‘Yan uwana sun zauna Lagos sun ji daɗi. Lokacin wa? Lokacin Bola Tinubu. ‘Yan uwana suna nan arewa sun sha wahala ƙarƙashin wa? Wazirin Adamawa. ‘Yan uwana suna nan arewa sun sha daɗi lokacin suna nan, lokacin wa? Wazirin Adamawa. Lokacin Buhari ‘yan uwana sun sha gwali-gwali, wasu kuma sun ji daɗi. Ban san wannan da ji daɗi ni gare shi ba. Ni bai shafan ba, ni gwali-gwali na sha. Wallahi ni gwali-gwali na sha. Ku kun ka san wannan daɗin. Ku ne kun ka zauna Abuja an ka ba ku dukiyar mu kun ka riƙe. Amma bai da daɗi. Kuma ina tabbata muku, yadda kun ka san kuna da bakin magana, na rantse da Allah malamai sun fi ku bakin magana. Wallahi. Duk wanda za ku haɗa, don wanda za ku haɗa biyan shi za ku iya gudu. Amma dai wannan wonin ne Allah ya sa yi. In dai har za ka taɓa Malam Kabiru Gombe akan ɗai ya faɗi alkhairin mutum, ka ci mai mutunci, kuma ka je wajen wani malami ka ɓaci wani, kai kuma nan wajen malamin kuma ga hotonka, ina gaskiya? Wace gaskiya ce gare ka? Kai dai kana takaicin mutane kawai. Allah kuma ya tsare. Amma wallahi in kaga Malam Kabiru Gombe da kuɗi, to ka sani ba dai Abuja ya zauna ba, kuma kwangila ce yake yi ƙarƙashin wani gwamna ba wanda har ya tara wayannan kuɗi. A'a, wallahi ba shi ba ne. Ai Najeriya ba ku ƙaunan malami, ba ku ƙaunan malami. Yan siyasa ba ku ƙaunan malami. Mutumin da za ku biya ma umra ku ci uban shi. Mutumin da za ku ba abu sai ya wuce ku ɓace shi. Ban san dalilin da ya hana musulmi ya zaɓe yadda yake so ba. Bale shi ba ko zaɓen yake yi ba, raddi ne yake yi ga wani da ya ce musu ‘yan iska, ya ce bai dace ba. Shi Wazirin Adamawa idan Malam Kabiru Gombe zai ambace ya sai ya ce mai girma. Wannan kuma da kake zagin Kabiru Gombe akan shi bai ko taɓa ce mai mai girma ba cikin bayani. Shi bai kamata ya hasala ba, wato shi bai da girma ko kenan ko. Kai ta jin labari, ai an ba su kuɗi, ai an yi kaza, ai an yi kaza, wa ba su. Ku an ka ba kuɗi, ku an ka ba haƙƙin kun ka zauna a Abuja, kun ka zalunce mu. Sai me surutun banza kuma abin ga kai ke yi, kai ke zuga malamai suna yi, tunda mun gane ka wajen wani malami ka zauna an yi hotonka da bidiyon ka, kuma sai da ka karanta ayoyi da muƙaddima ta abin nan sannan ka shiga. A cewa ka shirya kan kai ga ganin kenan kamar ana jin tsoron ka. Na rantse da Allah ba uban da za mu ji tsoro in ya ce zai ci mutuncin malamai. Wallahi babu shi.
Duk yadda kake ganin kana da ita, ka shirya. Wake tsoron ka? Me kun ka kulla wa mutane? Me kun ka amfana muna? Mu ke cewa a yi haƙuri, kada a kuskura a yi muku zanga-zanga, kada a tanda muku hankali, kuma haka muke. Shikenan dai cin mutunci kawai, in ka ji wannan ka ji wannan. Ko ku dai da gwamnatin Najeriya, ku dai ka son kuɗin, ku ne an ka ce ku kwashe dukiyarmu. Wannan bai dace ba. To ai akwai masu yabon Wazirin Adamawa bayyane, ka ci ubansu, ka zage su, don girma Allah ka zage su, magana hadali kake. Sun haɗu alherin Wazirin Adamawa, su ma sai ka ce ku abba ku san waziri ba, akwai kaza kaza kaza, ka tona. Wannan shi zai sa mu gane cewa lallai da gaskiya kake. Amma wannan wallahi kana son ka ci mutuncin Malam Kabiru Gombe ne kawai. Sannan mai son ya dunkula ma Izala abin da zai dunkula, duk wanda zai dunkula ne bai dunkula ba. Allah ya sauƙaƙa. Kwaɗai dai mabuɗin wahala. Amma don dai kan kurin mutum ya zo ya ƙyale ka, kana ta mu'amala, ka hawa ga kujera ka sauka ka koma ka hawa ga, ka hawa ga, ya ƙyale ka, yana can yana ta kwantar ma mutane hankali. Kai ne zaka zo kana zagin mutane a ƙyale. Ni kuma kulla muna. Ina kalubalen duk ɗan siyasar Najeriya wanda ya san ya yi min wani abu na gina ne ya zo ya faɗi. Menene kun kai mana? Menene? Gini ko rushewa? Kuma babu abin yabo ko guda cikinsu. Illa mun yadda musulmai ne, Allah ya ba na kware cikinsu sa'a, abin da ya ce kenan. Wanda duk an na kware cikinsu Allah ka bashi. Ya Allah, wanda duk ba na kware ba Allah ka hana shi. Abin da ya ce kenan. To miya matsala? Ai yanzu da cewa inda yayi na inda kake nan yayi sosai, da har zuwa kana iya yi nan wurin ka ce zaka to albarkacin bakinka. Amma cin mutunci har ina ana zaune lahiya, kurin ku ta ja mana tankiya, ku ta ja mana tankiya. Ga waɗanda ke hitowa su ce sun goyi bayan wane, duk baka samu wanda za ka ɓaci uba ne ba sai Malam Kabiru Gombe. Dan ɗaya ka rena mu. A wannan rena wayo ne wallahi. Ban ji daɗin wannan abin ba ko kaɗan. Raina ya ɓaci mugu mugu. Na tabbatar da cewa gaskiyar da kuke cewa kuna so, wallahi ba gaskiya bace, takaicin mutane kuke ji. Kuma waɗanda kuka hijin takaicin su malamai. Ɗan boko, ɗan siyasa zalla. Wallahi tallahi malami kai hattara, ubanka zai ci, zai wulaƙanta ka ne, kuma kana jin irin siyasar su, irin lafuzan su sosai da sosai. Baka da dama ka bayyana ra'ayinka. A'a, kama wani mutum biyu ka ce duk Allah ya taimaki wanda an mai gaskiya cikin su, shi malami ne. Izala, izala da kun ka so ku kashe, Allah ya daga ta kawai. Waye so ta tashi? Allah ya sauƙaƙa. Amma dai ka je a hankali. Abinda duk kake ganin ka tanada, wallahi tallahi izalan ma tana da abinda ka tanada ɗin. Illa mu'amala ce mai kyau ke sa ana ba mutane shawarwari ga abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tsara. Baka jin Malam Kabiru Gombe ya zo ya aza wani shugaba akan mimbari yana ta gundura shi, bayan kuma gashi musulmi ana samun a wajen shi? Baka jin wani. Ni yanzu Malam Kabiru Gombe yana ganin na shekara ta kai 4 ba mu ga juna ba, sai kwanaki da na je Sokoto mun karu da shi da shugaba Balalau. Gaisawa ɗaya mun kai yar gajeruwar magana kurum mun ka wuce. Ka tambaya ka ji, ko ga waya ban taɓa waya da Malam Kabiru Gombe ba, sai dai mu haɗu. Lokacin da aka yi wa'azin Eagle Square, Malam Ibrahim Kasuwar Bacci Kaduna ya ce, Malam Musa Asadu da kai da Malam Saminaka ku je hotel, a menene babban hotel ɗin na Abuja? Charlotte Sheraton Hotel, ku je can ku tarbo Malam Kabiru ku zo da shi. Da mun ka je muna zuwa sai ya hito. Ko da ya hito sai ya same mu. Sai ya ce, a Malam Musa, wannan ne Malam Saminaka? Na ce eh. Kai ne Malam Saminaka? Ya ce to furfura yanzu ka fara, sai ka ga keta har ga mutanenka, za ka ji sharri da kasafi.
Ashe bala'i sai yanzu gashi na yana ta gani. Magana ne mutum ya yi, ka zo kana ta ƙoƙarin ka ya mutse shi. To wa to na rantse da Allah, in ni ashi in ina son Bola Tinubu, sai in ce Bola nake so. Sai in ce Bola nake so. Arewa, wane ne dan arewa da ake ce goban shi yanzu? Ba dan arewa ba ne? To kenan tun da na san dan arewa ya ke, ina yayin juya kenan ga wani dan kudu, shi ma in gwada. To amma dan kudun ga da dan arewa, ga duk abin da an ga ce wanda duk an mugu cikin su, kada Allah ya bashi mulki, ko wane ne. In duk Najeriya ka san shi, wanda duk an mugu cikin su, ya Allah kada ka hana shi. Na faɗi, ba uban da ya sai hana mu wanda haka. Wanda kuma an na kware cikin su, ya Allah ko ba musu shi, Allah ka bashi. Layi ne haka. Kai da ka hitowa ka zauna kai tawa mutum kasafi, kai tawa mutum kasafi, kai tawa mutum kasafi, don an ƙyale ka ba a ce komi ba. Sai haka kawai dan dai ka rena mu, ko an dai ga baka da kuɗi, baka da kaza kaza, ka ban musu kujera, shikenan. Bari kuma a zo a ci ubanka. Wallahi tallahi ba ta yi. Sai kun ci uban malaman da ke goyon bayan da kuke so, sannan mu gane cewa lallai da gaskiya kuke yi. Amma ya za ku ɗauke mu yayin iska? Ɗan boko zalla kawai ka zo ka ce za ka ci mutuncin malama addini. Baki kuma wallahi muna da. Kuma duk wanda ya tara ƙazanta duniya, in an ce a lalabe shi, wallahi bai kai labari. Kana cikin su. A sai yaushe kuma za ku mashe mu yan iska kawai? Haka kawai ku firgita mutum. Wannan ai firgita wace? Ina ruwanka da shi? Ya ambace ka, ya kira ka, ya kira ɗanka, ya kira yaronka? Babu. Ko kira yayi, yan izala ne zai kira.